الله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. Gode wa Allah subhanahu wata'ala wanda falalarsa da rahamarsa da jin kansa da tausayinsa ga bayinsa ya kawo mu wannan kafa mai albarka inda muka zauna don mu tattauna akan abin da ya shafi Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mun gode wa Allah akan abin da ya shafi Sayyidul Wujudi. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wani teku ne ko wani tekun tekuna ne wanda duk ta inda aka ɗibo magana akan lamarinsa to shi zai zamanto cewa mai ɗaukewa kaunu dukkanin wani kishirwar wani al'amari nasu ne. Shi yasa Allah subhanahu ta'ala ya gaya mana cewa ya dunkule komai. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarjullaha wal yawmil akhir. Sai ya dunkule komai a cikin sayyidina rasulullahi. Wal kullu minhu kullu batnan wa zahira. Duk abin da ake buƙata a cikin sayyidul wujudi akwai shi. Ɗabi'a, hali, ma'amala, rayuwa, iya rayuwa, kowanne irin abu da zai zama cewa ya raya rayuwar bayi sun rayu a cikin yanci da aminci da alfarma, to a cikin shugaba sallallahu alaihi wasallam sai Allah ya tattara shi gabaki ɗaya. Idan ka ga misali makarantar gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta fahimtar da kai ba, to kai ne baka je ka fahimce shi ba, amma komai a cikinsa akwai sallallahu alaihi wasallam. Masalan idan muka ɗauka, idan ana neman tsafta ne akan magabata mahaifa, sai Allah ya tattara tsafta da tsarki da aminci da alfarma na cikin mahaifan sayyidul wujudi. In Allah ana magana ne akan zuriya, sai Allah ya taskace tsabta da tsarki da kamala da duk abin da ake fata a cikin zuriyar sayyidul wujudi. Dama mutum abu uku shine shi, i zama cewa magabatansa iyaye, i zama shi karan kansa, sai zama kuma zuriyar da shi ya fitar. Wannan shine ɗan adam gaba ɗaya a dunkule. Suwaye suka kawo shi? Shi akan kansa kenan na farko, na farko shi wa suka kawo shi, sannan shi kuma gashi ya zamo, to shi kuma suwa ya kawo. To idan ka kalli wannan a wannan makarantar, to kowanne irin ilimi an ajiye. Ballantana gari irin garin Makka da Sayyidul Wujudi izo isame su a wata irin siffa wato ta daban. Ya samu duniya a wannan lokacin sallallahu alaihi wasallama ba abu ƙwaya ɗaya da ba ta buƙata. Da abin da za a bukatu da shi a rayu, wanda shi ne rayuwar halitta, to sai da manzo Allah ya samu duniya tana kan buƙatar wannan abu. Domin irin gidansu, irin tsirarin gidaje kalilan da ba su da yawa a nahiyar da Allah ya rayar da Sayyidul Wujudi, irin waɗannan gidajen su ne kaɗai 'yan tsirarun guraren da ba su da buƙatar tarbiyya dan da tarbiyyarsu, sai dai komai aka yi a ƙara musu. Kamar mun sani cewa mun magana a baya cewa mahaifansa misali gidansu gidan tarbiyya, gidan nutsuwa, gidan kamala, gidan aminci, gidan addini, suna raye akan addinin iyayensu Annabi Ibrahim da Annabi Ismail. To shikenan wannan sukan suna kan wannan. Amma idan ka ɗauka to sai ka zama cewa rayuwar da mutanen Jaziratul Arab suke yi, rayuwar tumatisanci suke yi. Rayuwar tumatisanci kawai, rayuwar ina da ƙarfi ba ka da ƙarfi, na iya baka iya ba, ina da shi baka da shi, rayuwar wofantar da duk wani mai ƙaramin ƙarfi. Sai Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam izo a daidai wannan lokacin. A daidai wannan lokacin da Sayyidul Wujudi izo, wannan zai zamanto cewa kai tsaye Sayyidina Rasulullahi ya samu duniya akan irin wannan rayuwar, amma sai ya gyara ta, ya tsabtace ta, ya kammala ta, Shimfiɗa mata ‘yanci da aminci da alfarma. Wanne iri? Ya koya mata yadda in ta yi shine za ta samu salama, yadda in ta yi za ta samu aminci, yadda ta yi shine za ta samu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Masalan, abinda malaman tafsir suka fi yawan kawowa, misali na matsalar Qais da Kazrata. To ba wannan Qais da Kazrata ba, dukkan mafi yawan ƙabilu ƙabilu na Larabawa a lokacin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama sun zamanto cewa suna da wannan matsala ɗin. Kana da 'ya'ya maza, kana da dukiya, kana da ƙarfi, ka danna wanda bai da shi. Sai Sayyidul Wujudi izo da sawasiya, daidaita halittar Allah, daidaito. Wanda mun sani cewa da yawa daga cikin waɗanda suka zama cewa sun ƙi yarda da manzon Allah, akwai waɗanda su ƙin yarda su ma da shugaba, sun ƙi yarda da Sayyidul Wujudi ne akan matsayin cewa manzon Allah da ba su yarda da shi ba saboda ya daidaita tsakanin su da waɗanda ba su ba. Ma'ana sun ce to sai dai ka ware mana lokacin zamanmu, ka ware lokacin zaman talakawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a so ake yi a dunkule guri guda, a haɗu guri guda, da mai kuɗin da talakan. Allah ya sanya wa kowa irin tasa falalar a gurin falalarsa, amma ba za a ce wai wannan gurinsa zamansa daban, wannan gurinsa daban. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riƙe wannan. Wannan riƙewar da aka yi wa wannan abun sai zamanto cewa da yawa akwai wanda suka ga cewa to su in haka ne addinin ba ma za su karɓi musulunci ba. Me dalili? Saboda su so suke wannan san zuciyar da wannan ra'ayin da wannan ganin daman sai ya zama cewa ya an tafi a kansa. Wanda har ila yau idan magana ta kai mu, za ta kai mu cewa wannan irin matsalar Sayyidina Rasulullahi sai shi ya same ta. Sannan har ila yau idan muka tafi lokacin Amiral Mu'minin Ali bin Abi Talibi, wannan irin wannan matsalar shi ma irin ta ya same ta. Menene sai zamanto cewa dole sai dai a ce mutane a tafi a tare, da mai akwai da mara shi, da mara ƙarfi da mai ƙarfi, a haɗa a cuɗi juna, a ƙarfafi juna, a taimaki juna, abin ƙarasa da juna da sauransu. To wannan abin da manzo Allah ya same su kenan. To da haka sai yayi ƙoƙarin ɗauke musu wannan, ku fitar da wannan son zuciya ɗin, ku fitar da wannan ra'ayin, ku fitar da ganin cewa wane bai da shi a danne shi, wane yana da shi a ɗaga shi, ƙabilar su wane suna da girma dole su za su zama kaza. A'a, wane ne i cancanta? Tun a farkon halittar manzon Allah a haka ta rayu, sannan kuma lokacin da aikan annabta ta zo a haka ya rayu, lokacin da aika ɗin ta biyo baya a haka ta rayu, kuma har ya bar duniya a haka wannan siffar da yake nan sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai zamanto cewa to shikenan yanzu wannan gida da wannan gida akan ɗan abin da bai taka kara ya karya ba, za a yi ta rigima, a yi ta zubar da jinin juna, a yi ta faɗa, har i zamanto cewa mu irin mu ba ma ga maciji da irin wane, irin wane ba sa ga maciji da irin wane. Me dalili? Wakila wata rana sun ta farauta, mun ta farauta, sun bi karanmu ya bi, ƙarshe namu ya kama, mun zo mun nuna musu fin ƙarfi mun ƙwace, ko su nuna fin ƙarfi sun ƙwace, gaba ta haɗu akan wannan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, ya zama cewa a daidaita. Shi yasa Alƙur'ani yake ce mana iz kuntum a'da'an fa'allafa baina qulubikum, maƙiyan juna ne, i daidaita tsakaninku, daidaita tsakaninku ɗin nan da yi sallallahu alaihi wasallam. Wannan sai zamanto cewa shine sasiyan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo duniya, cewa to shikenan kuna kin junanku, ba kwa yarda da junanku, kuna tauye junanku, kuna kareraye junanku, to a daina, a haɗa kai guri guda ɗaya, ai ma'amala mai yanci, ai ma'amala mai alfarma, ai ma'amala wadda wani bai cutar da wani ba. Kowanne mutum a kula da ina ne haƙƙinsa, a ɗora shi akan haƙƙinsa. Dama sallallahu alaihi wasallam yana faɗa cewa ba wani abu ne adalci ba, ajiye abu a gurinsa. Ajiye abu a gurin abu to shine adalci. Wannan ɓangaren nan ne aikinsa, to ajiye shi a nan ɓangaren. Wannan nan ɓangaren ne aikinsa, to ajiye shi ne adalci. To a taƙaice sallallahu alaihi wasallam i daidaita su. Za mu ga cewa a daidai wannan lokaci sallallahu alaihi wasallam waɗansu daga cikin waɗannan mutane ɗin ba sa yin ma ma'amala. Wannan ya sanya har ta gaba da suke yi da Hashimawa, domin mun sani cewa akwai waɗanda suke da matsala da gidansu Sayyidina Rasulullahi.
Menene dalili? Saboda suna ganin cewa gidansu manzon Allah sun danne su, kowanne abu aka tashi na fifiko sai ya zama cewa gidansu annabi sun fi su. Idan ana magana akan kowane irin abu, ko daraja ko alfarma ko kamala, gidansu manzon Allah sun fi su. Wannan dalilin sai zamanto cewa to tunda wannan dalilin ya zamanto cewa gidansu manzon Allah sun fi su, to sai suka zama suna da kiyayya da gidansu shugaba tun kafin zuwan shugaba sallallahu alaihi wasallam. Don haka da ya zamanto cewa gidansu shugaba ɗin nan ba su nutsu da cewa gidansu shugaba sun fi su ba, ko gidansu shugaba sallallahu alaihi wasallam suna da wata daraja ba, sai suka zama masu wannan gabar. Sai yasa ma da annabtar ta zo sai suka ce a su ba za su ba annabtar Annabi Muhammadu ba. Me laifin annabtar manzon Allah? In muka bi shi to kenan yanzu gidansu ya zama shine maɗaukaki, gidanmu ya zama shine makaskanci, gidansu ya zama yaron jayi namu, gidansu ya rinjayi namu, namu ya zama ƙasan nasu, shine ya rinjaye komai. To da haka kar mu zo mu bi shi mu zamanto cewa muna da wannan. Ba wannan magana muke ba, amma sai wani magana ta shigo. Kamar da muka ce misali shine dalilin abin da samu Amirul Mu'mina. Lokacin da Amirul Mu'mina Ali bin Abi Talib alaihi salatu wassalam ya zama bayan abubuwa sun faru masu yawan gaske, an yi halifancin zamanin Abubakar, an yi Umar, an yi zamanin Usmanu, duka kowanne ya samu lokacinsa ya kammala. To sai zama zaman Sayyidina Ali. Zamanin Ali dan Abi Talib sai zama to cewa kowa yana kan abin da ake kai, to shikenan sai rigingimu, sai matsaloli, sai hayaniyoyi. To menene ya ƙara haifar mai da wannan matsalar? Wancan tsohon tumatisancin da aka same su a kai suke so su ƙara ɗorawa, sai su ci gaba da yin wannan abin. Menene? Sai ya zama cewa ya yarda da fifikon wanda wannan ya fi wannan, wannan ya fi wannan, wannan ya fi wannan. Har wata rana ya yi rabo, mutum ya zo da bawansa, shikenan an raba, aka ce wannan bawan mai imani ne, aka ce eh mai imani ne. Ya ɗauka kamar a ce misali dinare ko a ce dirhami 100 misali, ya bai wa wannan bawan. Misali shi ma mai bawan aka bashi nasa, aka abu sai ha to dan menene zai zama to cewa zai dinga daidaita mu gaba ɗaya? Tunda da ai an ce akwai guri kaza, yan albashin kaza da yan albashin kaza da yan albashin kaza. Wannan abun sai ya zama to ce a'a, ai wannan abun in ba ku manta ba yana daga cikin abin da shugaba sallallahu alaihi wasallam ya yaka na matsayin cewa kuna son dole sai wane ya fi wane, wane an fifita shi a guri kaza. Eh, akwai fifiko, amma wannan na Ubangiji ne. Allah ne ya fifita bawansa mai kaza ya bashi kaza, wannan ya bashi kaza. Amma a gurin wannan rabo wanda ike namu ne mu zami, to Allah bai sanya in fifita in ce wannan abin talakawa ne kawai za su amfana da shi saboda shi ƙarami ba ne, wannan abin masu dama za su amfana da shi saboda su manya ba ne ba, ko wannan abin na masu mulki ne, wannan abin na wanda ba su ne ba. Sai ce ban yadda da wannan ba. Wannan yana daga cikin abin da sai aka dinga kawo mai tarnaki. To kun ji fa, to da da abin da suka dinga yaɗa shi, kun ji irin wannan abin na matsayin cewa shi manzon Allah ya ce ai kowa duk ɗaya ne, to shi annabi ne zai zo mana da irin wannan, to ai aikin annabin yake yi. To a taƙaice sai ya zamanto cewa in ma kalli wannan, annabi sallallahu alaihi wasallama kenan ya zo mana da abin da zai zamo ya haɗe kawunan duniya. A kira waccan ƙabila, a kira waccan ƙabila, a kira wancan mutane su zama 'yan uwan juna, su zama abokan arzikin juna, su zama abokan mu'amalar juna. Suna da bambance-bambance na aƙida ko na rayuwa ko na mu'amala ko na harkoki, a haɗa su guri ɗaya. Ƙiyayya da wani makida da makirci da suka yi wa juna ko yaƙe-yaƙe ya zama ya ƙare, an tafi guri guda a dunkule. Shikenan fa Allah bai na qulubukum. To shikenan tunda wannan ne dama can an daidaita tsakanin zukatan mutane, marowaci wanda ya zama mai rowar gaske ne, wanda shi idan ya ɗauki ɗan abinsa kalilan ya bayar yana ganin ya yi ƙoƙari huce kai, to shikenan sai ya ɗauki dukiyarsa gaba ɗaya ya amfanar da marashi. To shikenan ya zama cewa matsoraci wanda ko ƙaƙaji kar zai gudu, sai aka dakar da zuciyarsa, sai zama to cewa zai iya zama akan gaskiya da islahi da aminci. Wanda bai yarda ba sai ya cuta, shi al'adarsa inda zai rabu to sai ya yi cuta.
Ko sai ya shiga haƙƙin wani mai haƙƙi, ko sai ya takura wani, ko sai ya tokar wani. To shikenan bai yarda ba a dole sai ya wannan. To shikenan har ila yau shi ma sai aka daidaita zuciyarsa, sai ya zama cewa to yanzu ba sai ya cuta ba, yana ma gudun cuta ɗin. Shikenan ɗan kasuwa wanda shi ba abin da isa mai riba ce ta zama mai kaman yancin kasuwancinsa, shikenan sai ya ji cewa shi baya ma buƙata da ya samu dukiyar riba, gwanda ya rasa gaba ɗaya ma dukiya. Shikenan an samu wannan daidaito ɗin. Shikenan wanda ya zamanto cewa shi yana ganin cewa ni mayaƙi ne, in an yi kwana kaza ban ga na yi kaza na zub da jinin kaza ba, to ban yi ƙoƙari ba. Kuma akan barna da aka za a haɗa farauta a je a zubar da jinin juna, a yi barna, a yi fasadi, aka daina wannan. To shine abin da Sayyidul Wujudi izo ya sami duniya akai. Shikenan fa allafa bainal qulub, sai ya daidaita tsakanin zukatansu. Mai tsoro ya an kawar mai da shi, marowaci an kawar mai da ita, mai gaba an kawar mai da ita, wanda ba a kowa dai ya zama daidai. To tunda wannan abin ya kauce, babu tsoron wanda ya fita tsari, babu rowar wanda ta fita tsari, babu kaza, babu kaza, babu kaza, an zama mai yin alhairi, mai yin aminci, mai zaman lafiya, mai kwanciyar hankali, masu son junansu, wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Shikenan kowanne ya zama haka. To shikenan Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ce to kun ga da haka kuke, wa kuntum ala shafa hufratin minan faqazakum minha. Da abin da ike faruwa shine wannan barnace barnacen da kuke yi, wannan illace illacen da kuke yi, ai a gefen azabar jahannama za ku fada. Fa anqazakum minha, sai na tserar da ku, na kwato ku. Ma'ana sai na ce muku shikenan yanzu na tseratar da ku. Wa kuntum ala shafa hufratin fa anqazakum, kuna gefen wuta, fada za ku shiga cikin wutan za ku yi, sai na ciro ku. Shikenan ma'ana da shiriya da nusarwa da hana su wannan barnace barnacen, shikenan sai aka kawo rayuwa. Shi yasa Alƙur'ani sai ke cewa fil qisasi hayatu, a cikin kowane irin kisasi akwai rayuwa. Shikenan sai aka raya rayuwarsu dan rayuwa ta rayu mai yanci. Haka shugaba sallallahu alaihi wasallam yi abin dalla dalla, daki daki, kurfa kurfa, zama zama da sauransu. Shikenan to yanzu hayatu, wa fil qisas hayatu. To shikenan tunda yanzu duk wancan abubuwan an daina, to yanzu shikenan an samu a kisasi akwai rayuwa. To shikenan wal uzni bil uzni, idan mutum ya cire kunnen wani, to dan kar i zamanto cewa barna ta dawo irin ta da, ko rigingimu irin na da, mutum ya dinga tuna cewa wane ɗan dangin su wane shi ya cire wa wane ɗan dangin mu kunnensa. Sai aka ce to da kayi mai wannan shi sai a cire masa naka kunnen kushi ba. Idan haƙori ne haka, ko abun wa fil jirahi qisas, shikenan idan rauni ne sai a zo a ce to wane ɗan gidan su wane ya ji wa wane ɗan gidan su wane rauni. To yanzu shikenan mafitar al'amarin ai kisasi, wannan raunin menene zai iya ɗauka? Zai iya ɗaukan abu kaza, o zai iya ɗaukan raƙumi kaza ne, ko zai iya ɗaukan dirhami kaza ne, ko dinari kaza ne, kaza. To shikenan, to sai ya zamanto cewa wannan abun sai a ce to ga dirhami kaza a bakacin raunin da wane kaza iwa wane. Shikenan an gama. An zo an yi kisasi akan wannan raunin, shikenan babu rigima, babu hayaniya, babu rigima, babu matsala. Saboda me? An sanya rayuwa, wa kisasu hayatun. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo musu da rayuwar da za ta raya rayuwarsu. Saboda me? Ko da aka daidaita tsakani, ya zamanto cewa rigingimu babu tsakani, hayaniya babu tsakani, taraliyoyi babu tsakani. To akwai wata matsala har ila yau. Wace matsala ce? Idan wani ya ga wani, saboda abu ne zuciya ce, wa ma ubari'u nafsi inna nafsa la'amaratun bisu. To tana dan jujjuyawa akan barna ko kaka take, illa man rahima rabbi. To shikenan tunda ya zamanto cewa tana jujjuyawa zuciya, kar wani itina da wani abin da wani i masa a jahiliya, gashi a cikin musulunci, wanda dama shi wancan din dole yana ƙoƙarin ɓuya saboda ya san wancan. To yanzu kuma a gaban addini ne. To shikenan yanzu zai zo da shi gaban addini, ice to yanzu ina son in ɗauki haƙƙi ko ya tunziri a zuciya. To sai aka saukan masa da wannan. Sai aka saukan masa da wannan. Wanda suka tsantsar muminan, wa naza'ana ma fi sudurihim min ghillin ikwana. Ba aljanna ne kaɗai wannan ba, mumini tun a duniya. Mumini, ko da mumini shi ya kashe ubansa a lokacin kafin imani, To yanzu kuma imani ya zo, to mumini baya kallon wannan, an cire masa komai na gilli a zuciyarsa da zuwan sayyidul wujudi sallallahu alaihi wasallam. An cire masa wannan gilli din, ya zama dan uwansa ne yanzu, yana jin sa dan uwa. Idan abu ya shafi wannan muminin, to wannan muminin yana jin nasa ne, in wannan ya shafi wannan nasa ne, wannan nasa ne. To wanda kuma suke da fi qulubihim maradun fa, masu dan rashin lafiyar zuciya wanda ba su gama daidaituwa ba, to shikenan sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya kawo rayuwa na kisasi. To shikenan an yi rauni ne, to shikenan za a biya diyar raunin kaza. Kada yin wani rauni ita so da tsohon rauni kuma tun jahiliya. Kada tsohon rauni ita so da wani sabon matsala kuma tun jahiliya. Shikenan an katse wannan, babu wannan. Shikenan an zo an ce to yanzu rayuwar shine wanda i wani kaza. Shi yasa sai Allah subhanahu wataala, tunda dama Balarabe shi da kishi akan iyali, kuma dama duk dan adam mai hankali yana kishin iyalinsa. Zaka ce to shikenan kar ka taba mai hurumin iyalinsa. Kaman wata rana ana zaune a ɗabari ya kawo, ana zaune shikenan tsakanin sayyidul wujud sahabbansa, ana ta tattaunawa, wannan ya kawo wannan ya kawo wannan. Shikenan kawai ana cikin tattauna wannan magana, sai wannan sai ya ɗauko magana sai ke cewa kai yanzu ko mutum ya je gidansa ya samu matarsa da wani. Kawai shikenan kafin ka ce nan zuciya hatta tunzuro wani daga cikin su ikama magana, ikama magana, ikama magana, yana za ta kubi in mai kaza, in mai kaza, har kawai in magic sai yake ganin kawai abin gashi ma kamar yana faruwa ne. Da haka sai zuciyarsa hatta hau sama, ana ta mai dariya. Sai sayyidul wujud ya ce to dama manzo Allah kan yi musu wannan sallallahu alaihi wasallam. Idan an zo ana ta tattaunawa, ana ta firarraki, ana ta firarraki, sai ya shiru ya ƙyale su, sai ta firarrakin su akan abin da suke tattaunawa. In an karkace an yi wani abu na kuskure, sai manzon Allah ya ce amma guri kaza to kaza ne, da guri kaza ko da kaza, sai ya gyara. In kuma kawai magana ce ta rayuwa wanda bata zama ta kauce ba ko bata zama sabo bace ba, sai shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ƙyale su sai ta tattaunawar abin da suke tattaunawa akai. To shi kenan ana ta wannan, sai shugaba ana ta wannan magana, suna ta mai dariya, suna dariya, suna cewa wallahi ai ni ko ni ne haka. Shikenan sai sayyidul wujud ya ce kun ga ya wani na da kishi ko? Sai suka ce Rasulullahi ai kishi na sai zafi ce, to ni na fi shi kishi, ni na fi shi kishi akan iyali. To yanzu ana so a sassauta masa zuciya sallallahu alaihi wasallam, irin daidaiton nasa kenan akan kowane irin abu ya iya tsayawa daidaitawa mai saɓani daidaitonsa. Yanzu kun gani ko? Eh, to shikenan ni yanzu inda ni ne, to ni sai na ni na fi shi kishi ma. Eh, ya Rasulullahi kaman aka ka fi shi kishi? Eh, amma ni kuma da ni ne kun san me zan yi? A'a, zan yi abin da Allah ya ce ai ne. Shikenan yanzu an daidaita zuciyarsa. Yanzu da ni ne ba zan yi wannan abin da ice ba, zan yi yadda Allah ya ce a yi, haka zan yi. To shikenan yanzu an to ni ma gaskiya haka zan. To shikenan yanzu an ɗauko hankalinsa cikin hikima da siyasa, ya daidaita mai zuciya. Ma'ana kafin musuluncin haka ita musu wannan daidaito din, da aka musuluntan ma a cikin rayuwa haka ya dinga musu daidaito din, a cikin musuluncin ma kuma haka ko da yaushe yake ta ƙoƙarin haɗa musu kawunansu. Da an samu wannan, yanzu misali wannan an ce kar a yi sallah sai an ji Bani Qurayza, ta wannan kuma an ce a sun yi sallah kafin Bani Qurayza sallah asar. To shikenan wannan sun tsaya sun yi sallah saboda annabi ya ce, sun fahimci cewa manzon Allah ya ce kar a yi sallar sai an je wuri kaza. Wannan kuma sai suka fahimci cewa a'a, ma'ana mu je guri kaza kafin lokacin sallar ake magana, amma in sallar ta kama mu a hanya mu yi sallar mu saboda kada lokaci ya wuce. Ana zuwa gaban sayyidul wujudi sallallahu alaihi wasallam saboda daidaitawa tsakanin bayi, ya ce eh to ku waɗannan ku ne masu gaskiya, ku ne a'a. In dai ba akan barna zalla mutum ya tsaya ba, yana wahala ya wannan. Sai ce masa, ya ce musu to ku kuna da lada biyu, ku kuma kun dace da sunnata, daidaita tsakanin al'ummar manzon Allah. Ku kuna da lada biyu. Me dalili? Saboda na ce kar a yi kaza, kun je kun aikata yadda na faɗa a doron magana, to haka kuna da ladan ku. Ku kuma kuna da lada saboda me kun dace da sunnata, saboda me kun ce haka na faɗa kuma hakan nake nufi, kun bi yadda nake yi. Shikenan akwai alfarma. Wannan da shine sukan yi, malamai sukan yi istinbadi din, duk da ba mahallin muke ba, Sukan istinbadi da irin wannan su ce to ana ɗaukan cewa misali idan mutum ya yi kuskure yana da lada ɗaya, in ya yi daidai yana da lada biyu. Da ma dai malamai istinbadin cewa suka yi, in ka yi kuskure ana sa ran idan ka yi abin da ikhlasi tabbas dan girman zatin Allah ka yi, ma'ana ijtihadi nake magana, ka yi ijtihadi sai ka yi kuskure a ijtihadin nan naka, to ana sa ran Allah ima gafara saboda ikhlasi da niyyarka, innamal a'malu. Idan kuma izamanto cewa kai daidai, to kana da cikakken ladan yin daidai ɗinka, ijtihadi ne. Da ma malamai haka suka ce to da yafi musu zaman lafiya. Amma za ka ce idan kai kuskure to lada ma kana da shi, idan kai daidai to ladan ka biyu. To kuma da yawa abin da yasa na kana a nan gurin, da yawa wanda kuma yayi daidai din sai a ce shine yayi kuskura, da yawa wanda yi kuskuren kuma ya ce shine daidai din. Saboda me? Wannan daidai din da kuskuren wani makasadi ce da wata ma'ana daban. Daidaita al'ummar manzon Allah, daidaita daidai akan maslahar daidai, akan abin da idace gashi dai a fili kaza ne, amma ga yadda sayyidul wujudi shi kuma ya ɗauki wannan kaza ɗin sai ya ajiye komai a gurinsa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan shine zai bayu zuwa kaga cewa to ai an daidaita al'umma. Wa kuntu ala shafa kuntum min faqadakum minha, na zo na same ku a wuta, fadawa za ku kawo shikenan, sai yanci da aminci da alfarma sai yantar da bayi, sai ce to ku dawo daidai, ku bar ba daidai ba, ku bar ba barna, ku dawo maslaha, ku bar illa, ku bar sabo, ku bar yin abu haka dai haka haka sallallahu alaihi wa sallam. To idan ka ɗauki wannan sai ya bayu zuwa ga cewa sallallahu alaihi wa sallam ya ɗauki, ya samu duniya akan wargatsatsen guri, sai ya yi ƙoƙari da himmarsa da ƙoƙarinsa da damar da Ubangiji subhanahu wata'ala ya bashi a cikin alfarmar annabta da nubuwar da Allah ya saka a cikinsa, ya dinga haɗe mutane, ya dinga haɗe mutane, ya dinga haɗe mutane tun kafin aika manzan Allah. Haka ya dinga yi kuma haka har zuwa lokacin aika. To muna cikin ɗauko wannan magana sai zamanto cewa kuma lokaci ya cin mana. To alhamdulillahi, Ubangiji Allah ya ba mu iyawa saboda arzikin sayyidul wujudi. Zama na gaba ma tattauna akan misalsalan waɗansu abubuwa ɗin da har ila yau wanda suka shafi juyar da duniya da kuma shimfiɗa ta akan daidai ɗin insha Allahu. Muna fata Ubangiji Allah ya saka wannan kafa ta Alwilaya da alkhairi, Allah ya ƙara bunƙasa mana ita, Allah ya ƙara haɓaka ta, Allah ya ƙara daraja ta, Allah ya ƙara fifita ta, Allah ya ƙara inganta ta. Wanda suke taimakonta da taro da kobo ko suke taimakonta da dukkanin taimako na addu'o'i da fatan alkhairi da soyayya, to Ubangiji Allah ya saka musu suma da mafificin alkhairi. Waɗanda duk ake haɗuwa a kai, ma'aikata manya da ƙanana na wannan kafa, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ƙara sutura, Allah ya zartar da alkhairi, Allah ya aminta da rayuwa. Ƙoƙarin su akan yaɗa lamarin manzon Allah da lamarin 'ya'yan ɗakin manzon Allah, addinin manzon Allah, Allah ya yi musu iyawa a ciki. Bijahi sayyidina Rasulullahi, Allahumma salli ala Abdul Haliq Allah sayyidina Muhammad Rauf Rahim wa ala alihi haqa qadarihi wa Allahumma salli wa sallim wa karrim wa zid tamam asna Fatimatu Zahra Zata Ali bint sayyidina Muhammad Rasulullahi Ummul Hasan wal Husaini alaiha salam. Salamin ya Fadima alayki mukarrama muradi mu'azzama usman qad qad tarikin ummul ma'ruf ummul ma'ruf ummul ma'ruf ummul ma'ruf. Adaka bi sayyidina Muhammad.